Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, da Allah ku kalli bidiyon nan inda Fulanin daji ake kai musu makamai da kayan abinci da jirgi a helicopter ake sauke musu a garin nan. Ashe yanzu a Najeriya har za a dajikan da ake zargin akwai 'yan ta'adda, za a jirgi zai dinga yana da damar da zai wuce, gwamnati bata sani ba, ba a gan shi ba, ba a san information da ke faruwa a sama ba. Kuma duk da haka a ce mai shiru. Lokacin Jonathan nan aka san a fito a ce mai malafa, a zagi shi, a dinga cewa shine Boko Haram yake son ya karar da arewa. Wai kuma sai yanzu za a dinga ce mana halayenmu ne, mun fi kowa munin hali ne, mu koma ma addu'a. Of course na san muna munanan abubuwa da Allah zai jarabce mu da haka, amma shi yanzu ka kasa mai gyara, ba fa zagi ba, a fito a ce wane ka gaza ya gagara. Ku kalli bidiyon nan don Allah ku gani mai idon ku. Yanzu don Allah ku gane mai idon ku, don Allah da wannan abin da bayan Allah nan mutanen daji ina suka san wa zai ba su hanya? Okay, suna da jirgin sama ne? Suna da jirgin sama ne? Za a isa a ce min ƙasar nan babu wanda ya sani? Idan ma daga waje ake abin nan, ya gwamnati ba za ta nemi information din mutanen nan ba? Waya in ka so ka yi, kai in ka so ka yi namban wayan da suke waya, in kai waya ka zagi wani a gwamnati, DSS in suka so su kama ka, 24 hours ya isa an kama ka. Duk inda za a ba a nemo ka, an nemo ka. Har yanzu a ce ba technology da za a iya detecting mutanen nan. An kashe network din guri, suna amfani da waya har yanzu suna kiran mutane. Ina suke samun network? Me ma ranan kashe network din? Ina amfanin shi? Al'umma rayuka a ce za a tara mutane 40 a rana a cinna musu wuta, ba ma a harbe ba, a cinna wuta kamar kiyashi. Haba, kuma a ce saboda namu ne dan uwa kai magana. Yanzu ne malamai suka san ba a zagin gwamnati, biyayya ake ma gwamnati. Duk Jonathan lokacin shi ba a sani ba. Abin da za mu ce shine, with all due respect, duk malamin da ya san bai magana ba, eh, yanzu fatawa ta zo, ba a zagin shugaba, ba a criticizing shugaba, addu'a ake musu, mu gyara harin mu, mun ji, mun yadda, Allah ya saka muku da alkhairi, ku ne magabatan mu. Amma don Allah ya tabbatar ya girmama kanshi, ya cire bakin shi akan al'amuran mulki yanzu ko nan gaba a Najeriya. Kar ya ƙara magana akan wani shugaba, ya san cewa ba zai wani zagi wani shugaba ba, regardless of daga inda shugaban ya fito, kudu ko arewa ko yammaci, babu ruwanmu, mun ji, mun gani, mun yadda, mun amince. Amma ya tabbatar ya girmama kanshi, ya yi shiru. Sannan duk kada wani celebrity da ya san ba Rarara ba ko Rariya ne ya fito ya ce zai mana campaign. In ba ku fito kun yi waƙa ko kun yi magana a wannan lokacin ba, ka fito ka ce zaka ma wani ɗan siyasa campaign ko a titi ko a media, zaka ga inda mutane za su yi da kai, domin yanzu kan kowa ya waye.
To jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani, mun san halin da ƙasa take ciki, musamman arewacin Najeriya. Ina jajanta mana. Shugabanninmu sun riga sun kai mu sun baro mu. Sun zalunce mu. Wato abubuwan da suke damunmu ko kuma challenges ɗinmu da yawa. Akwai talauci, akwai jahilci, akwai tsadar rayuwa, akwai rashin ci gaba, akwai rashin aikin yi. Ya zamanto aiki yanzu sai an siya. Sai ka siya offer za ka samu aikin yi, wanda su ba haka suka samu ba. Wato dukan yayi yawa ne na ka muke tarewa, insecurity muke magana. Rayuwar mu ma ba su iya tsarewa ba. Saboda haka lokaci ya yi da mu musamman matasa za mu tashi tsaye. Ta ya za mu kawo canji? Maganar zanga-zanga ba ita ba ce, saboda duk inda za ka ɓullo mutanen nan sun fi ƙarfinmu kuma sun san wane mataki za su ɗauka. Kafin ma mu yi abu sun san matakin da za mu ɗauka. Ba abun da ke tayar musu da hankali irin maganar zanga-zanga. Sannan su kuma ɓata gari suna nan a ƙarƙashin ƙasa, waɗanda kake yaƙin a kansu su za a turo a yaƙe ka da su. Saboda haka babbar shawarar da nake kira a gare mu musamman matasa 'yan shekaru 30 zuwa 50, mu haɗa kanmu, mu yi grouping kanmu, mu tashi wata ƙungiya, mu daina zagin junanmu a social media. Mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mutanen nan sun gaza, mu mu zo mu kawo canji. Bayan da za a yi mu ce wai ba mu shiga siyasa ba ko kuma ba za mu yi musu campaign ba, dole sai da siyasa za mu kawo canji. Ba za mu tashi mu ta zanga-zanga mu ɓata garinmu ba. Lokacin nan ya kusa. Matanmu, mazanmu, masu ilimi a cikinmu, ku taso mu shigo siyasan nan mu kawo canji mu da kanmu. Mu za mu gyara ƙasanmu, ba wanda zai zo ya gyara mana. In muka yarda da haka to za mu fara. Saboda yanzu ba a ma ɗauko hanyar gyaran ƙasar ba. In kuka duba ƙasashen da suka ci gaba, yawancinsu forefathers ɗinsu, wasu magabatansu ne suka tsara musu rayuwar da suke jin daɗinta yanzu. Amma mu har yanzu ba a ɗauko hanya ba, shekaru kusan 50 da wani abu da samun 'yanci. Har yanzu ko hanya ba a ɗauko ba. To ta yaya za mu ɗora ƙasar nan akan wannan hanyar yanda jikokinmu da ma na baya za su zo su mora? Ba mu maganar mu ake da 'ya'yanmu ba, saboda an riga an bar tufkar tun a baya. Ba foundation. Saboda haka mu haɗa kanmu, mu san su wa za mu zaɓa, mu shiga cikin talakawan nan waɗanda su ne suke zaɓen kuma su wannan ibtila'i ya fi faɗawa. Mu gaya musu ga irin mutanen da ya dace su zaɓa in lokacin zaɓen ya zo, saboda kar a koma gidan jiya. Mun yarda da Muhammadu Buhari lokacin da aka kawo mana shi, aka ce mu yi shi, shine zai kawo mana canji, duka da kyakkyawan niyya muka yi. Mu daina zagin junanmu, wane shi ya cuce mu, wane shi ya sa muka zaɓi wannan. Mun yi shi ne da kyakkyawan zuciya da yadda cewa zai kawo canji. Tunda ba a samu wannan ba, kada mu ce dan wannan kuma ba za mu yi siyasa ba ko kuma ba za mu zaɓi mutanen arziki ba. Ƙasarmu.
Na gode Allah ya cika burin, ya mai da komai a tsarin, yanzu babu mai mini gorin, ya bani.
Salamu alaikum. Jama'a, ya ishe mu haka. Ina gwamnatin tarayya, ina gwamnatocin jihohi? Wannan kisa da ake wa 'yan arewa, mun gaji. Mun gaji da rashin tsaro da muke fama da shi a arewa. Ana kashe mana talaka 'yan uwanmu a arewa domin ba a taɓa masu hali, domin ba a taɓa 'ya'yan masu mulki. Shi isa sai a gani sai a yi shiru. Eh, ina wani abin da za a ce za a nuna wa talaka yau wanda ya fito ya zaɓe? Wasu sun zuba ruwa a ƙasa suna murna an ci zaɓen nan, wasu sun sadaukar da rayuwarsu, wasu sun wahala akan murnar cin zaɓen nan da aka yi. Amma yanzu an wayi gari ɗan talaka bai isa yi tafiya a hanya ba sai a tare shi. Ina gwamnatoci? Kun san yadda za ku ɗauki matakin nan wallahi, domin ba a taɓa 'ya'yanku, ba a taɓa matanku, shi yasa kuke mana haka. 'Ya'yan talaka ake taɓawa, danginmu, zuri'armu. Babu tsaro a Najeriya. A gyara, a gyara, a gyara da wuri. Mun gaji, mun gaji da rashin tsaro a Najeriya. Wallahi Allah mun gaji.
In broilers ta biya buƙata, zabuwa ta je da zanenta. Mun gode.